Ina godiya wa Allah madaukakin sarki da ya sa yau na kasance a tare da waɗannan fuskoki masu tarin albarka, sanadiyar malaminmu Sheikh Malam Musa Zaria, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Yanya, a cikin wannan gari namu, babban birnin tarayya Abuja. Yau 14 ga watan Zulhijja, 1447 hijira nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 31 ga watan biyar miladiyar Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Na zunatar da malamai sun riga sun gabatar da karatu akan matasa, matasa, matasa. To sai ni ma aka ce in daura akan haka, akan matasa. Watan tarbiyya da rayuwar matasa a jiya da yau. To su waye matasa? Matasa su ne dai wanda suka kai shekara 15 zuwa sama. Yaro da ya kai shekara 15 har zuwa shekara 25 yana mataki na samartaka na farko. Daga shekara 25 zuwa shekara 33 yana mataki na samartaka na biyu. Daga shekaru 33 har zuwa shekaru 40 shi ma dai sunan shi matashi. Falamma balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana a'malu salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. To da ka wuce shekara 40 kuma to ka shiga cikin manya. Sai dai farin ciki kuwa, idan na kalli dama na, na kalli hagu na, na kalli gaba na gaba ki na kan ga duka zai ga matasa nan suna zaune da mu. To ya ku yan uwa musulmi, rayuwar matasa a jiya ya take, sannan a yau ya take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da mahimmanci sosai akan abin da ya shafi matasa, kama daga neman iliminsu na Alƙur'ani mai girma, kama daga neman iliminsu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga neman tattalin arziki na abin da za su rufa wa kansu asiri, kama da matasa ya zamto suna ɗaukar kalmar Allah Maɗaukakin sarki a fagen jihadi da makamantan waɗannan ayyuka waɗanda suke masu yawa wanda musulunci ya ƙarfafa ya kwaɗaitar ya ce a rayuwa kai. Idan muka ɗauki matasa da suka haddace Alƙur'ani mai girma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga suna da yawa. Kaga sun ba da mene? Sun ba da muhimmanci wajen neman ilimi. To shin mu matasanmu a yau haka muke? Idan ka ɗauki sahabbai irin su Zaid ibn Thabit, wanda ya ɗaya daga cikin waɗanda suka rubuta wahayi. Abubakar As-Siddiq, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa innaka shabun la nattahimuka fi dinik. Yace kai matashi ne wanda ba ma tuhumar ka akan addininka, watan kana da ingantacciyar aqida. Ashe yayin da kake kana matashi ana buƙatar kai zamto kana da miƙaƙƙiyar aqida, aqida wacce take ingantacciya gangariya. Idan muka ɗauki su Ubay ibn Ka'ab, idan muka ɗauki su Mu'adh ibn Jabal, idan muka ɗauki su Salim Maula Abi Hudhaifa, za mu ga cewa duka matasa ne waɗanda suka ba da lokutansu wajen ƙoƙarin kiyaye cewa sun ga sun haddace Alƙur'ani mai girma a lokacin da suke samartaka. To mu ɗauki matasanmu a yau, sai mu ga da yawa daga cikinsu babu abin da ya shafe su akan maganar ma bibiyar malamai. Ai sai ka je makaranta kafin ka iya. Wani a shi ana cikin karatu, shi yana lokacin, a lokacin shi yake ganin shi zai shan koya. Shi a tunaninsa a lokacin da yake matashi lokaci ne na ya aikata abin da ya ga dama. Wannan ko saɓawa tunani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya kwadaitar da mu baki ɗaya, tunda ni ma har yanzu ina cikin ku. Yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin. Watan ku ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo muku. Wannan cikin maza da mata duka. Na farko, sihhataka qabla saqamik. Kayi ƙoƙari ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo maka. Lokacin da kake jinka kana da ƙarfi, kana da lafiya, ai an fi tsammanin dama a samu lafiya a tattare da matashi. Tsoho kuma shi ita kanta tsufar cuta ce. Yaro kuma a lokacin bai ma san me yake ba. A kai a lokacin da ka zamto kana da shekaru na samartaka kake jin ƙarfi, to a lokacin ya kamata ka nutsu. Lokacin da kake jin ka kana da lafiya, to ka yi ƙoƙari wannan lafiyar taka ka mai da ita wajen neman ilimi. Ka yi ƙoƙari wannan lafiyar taka ka mai da ita wajen neman abin da za ka rufa wa kanka asiri. Ka yi ƙoƙari wannan lafiyar taka ka yi amfani da ita wajen ka kyautata wa iyayenka. Ka yi ƙoƙari wannan lafiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ka kiyaye haram. A wani lokacin da yake jin shi yana da ƙarfi shi to a lokacin zai fara neman mata. Ya yi zina da wannan, ya yi zina da waccan. Wani a lokacin zai fara tunanin ya za a yi shaye-shaye. Duk wani abin da ka sani Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a sha, to shi a lokacin sai ya sha. Lokacin zai fara iban gangs, ya shiga wannan ƙungiyar, ya shiga waccan ƙungiyar, ya shiga waccan ƙungiyar, sai ya tara dukiya ta haram. Wanda daga nan zai fara kidnapping, wanda daga nan zai fara asara da suka, wanda daga nan zai fara fashi. Maimakon lafiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya basa, da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya basa na lafiya wanda dole a tambaye ka akai, ya kiyaye wannan lafiyar wajen aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi. A'a, sai ya karkatar da rayuwar zuwa ga aikata haramun. Da fatan Allah ya ba mu ikon amfani da lafiyar mu wajen yin abin da ya dace. To, wa shababaka qabla haramik, da shekarun samartakanka kafin tsufa ya zo maka. Yanzu da kake da ƙarfi, kake da shekaru na samartaka, yanzu ne za ka yi tunanin ya za a yi ka ciyar da kanka gaba. In mataki ne na karatu, ya za a yi kai wani mataki na gaba? Mataki na digiri, mataki na masters, mataki na PhD. Kuma a ka taƙaice kanka ne akan karatun zauri, ya za a yi haddace Alƙur'ani mai girma, ya za a yi je wajen wancan malamin in yi karatu, ya za a yi je wajen wancan malamin in yi karatu. Idan kuka ɗauki dukkan malamanmu da muke da su waɗanda suka gabata, daga cikin abin da suka bambanta da shi shine lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba su dama na shekaru, sun nemi ilimi, sannan kuma sun zagaya duniya don neman ilimi. Wani ana karatu a cikin masallacin Yanya ya zo ya saurara, shi a'a ba zai saurara ba. To su magabatanmu a'a ƙasashe suke zagayawa domin neman ilimi. Ɗauki Imamul Bukhari, yana matashi ɗan ƙasar shekaru 10 ya haddace Alƙur'ani da girma. Yana wannan shekarun ya taso tun daga Bukhara, ya lokacin da yake shekaru na samartaka. Yankin Bukhara can wani yanki ne da yake yankin Rasha, ya shigo har ƙasashen Larabawa irin su Saudiya, cikin garin Madina, garin Makka, Yankin Hijaz da yankin Syria da yawa daga cikin ƙasashe domin neman ilimi. Ko a cikin malamanmu na wannan zamani wanda ba su jima sosai ba, ɗauki Imam Al-Albani, yana cin ƙasashen Turai, haka ya taso ya nemi ilimi a yankin Saudiya, daga baya ya koma yankin Sham, yankin Syria, duka neman ilimi, ya nemi ilimin, ya karantar da ilimin. Yanzu ku duba yanda iliminsa ya yaɗa duniya. Idan aka ce maka hadisi Imam Al-Albani ya inganta shi, kai da kanka zaka ji a cikin ranka cewa wannan hadisi ne mai kyau. Ya wallafa littattafai da yawa. To kai a yanzu da kake matashi, kake cikin wannan shekaru na samartaka, me ka tsina wa kanka? Mu ɗauki waɗanda suka haddace hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin ƙananan sahabbai, cikin yara. Dukkan su nan fa wasu suna da shekaru 10 zuwa shekaru 20, wasu ba su kai sa'an nan da yawa daga cikin ba, amma sun haddace wa al'umma addininta. Ɗauki Abdurrahman bin Sakhri, Abi Hurairah, ɗauki Sa'ad ibn Abi Waqas, ɗauki Jabir ibn Abdullah, ɗauki Anas ibn Malik, ɗauki Aisha mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minin, ɗauki Abdullahi ibn Abbas, ɗauki Abdullahi Ibn Umar. Duka cikin waɗannan sahabbai guda bakwai babu wanda bai haddace hadisai sama da 1000 ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Abdullahi ibn Abbas yake ƙarami, bai faɗin shekaru 18, shekaru 20 ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ko Umar ibn Khattab idan aka zo za a yi zama na manya, sai ya sa Abdullahi ibn Abbas ya zo a yi wannan zaman tare da shi. To wani lokaci da yake so ya tabbatar wa manya dalilin da ya sa ake wannan zaman da shi, sai ya tambaya. Sai ce Allah madaukakin sarki yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai ce ina buƙatar tafsirin wannan aya. Da yawa daga cikin sahabbai suka fassara ayar da abin da suke ganin ya dace da fassararta. Sai aka tambayi Abdullahi ibn Abbas, Umar ibn Khattab ya tambaye shi, ya ce kai me ka fahimta da wannan fassarar wannan sura? Sai Abdullahi ibn Abbas yake cewa abin da ya fahimta da fassarar wannan surar tana nuni ne akan cewa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kusa yi wafati. Sai Umar ibn Khattab ya ce wallahi tallahi shi ma haka ya fahimta. Ko ba a jima ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Da saukar wannan ayar ba a jima ba Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa rasuwa. Dauki matasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da su wajen tura su domin ɗaukar kalmar Allah. Lokacin da za a yi yaƙin Ghazwat Mu'ta, idan ka duba Bidaya wan Nihaya, Imam Ibn Kathir ya kawo bayani akan abin da ya shafi wannan yaki. Ghazwat Mu'ta yaki ne da aka yi tsakanin musulmai da Rumawa a can kudancin Jordan. Kudancin Jordan. Musulmai sun tafi da sojoji mutum 3,000 domin wannan yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗora matasa akan su jagoranci wannan yaƙin. Da manyan sahabbai ba a cikinsu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, matasa su je su jagoranci wannan yaƙin. Wannan yake nuna maka cewa idan kana matashi za a iya baka shugabanci, ka shugabanci al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura Zaid ibn al-Haritha, ya ce idan Zaid ibn al-Haritha ya rasu a fagen yaƙi, to Ja'far ibn Abi Talib ya zanto shi zai maye gurbinsa.
Aka kashe Zaid ibn al-Haritha. Ja'far ibn Abi Talib ya ɗauki ragamar jagorantar sojoji ana cikin yaƙi, ya ɗauki tuta ya riƙe, aka yanke hannayensa, ya ƙi yadda tutar, ya rungumi tutar da sauran hannunsa da ya rage, har aka kashe Ja'far ibn Abi Talib, aka bai sake ta ba. Bayan an kashe Ja'far ibn Abi Talib, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdullahi ibn Rawaha ya jagoranci yaƙin. Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauki tuta shi ma ya ci gaba da jan ragamar yaƙin. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam su uku ya dora, shi ma aka kashe shi, dukkan su matasa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kashe waɗannan, to ko kuma al'ummar musulmi ku taru sai ku zaɓi guda ɗaya wanda zai zamto ya shugabance ku. Ba a so ya zamto akwai al'umma amma kuma ya zamto babu shugabanci a cikinta. To a lokacin Khalid bin al-Walid yana cikin tawagar yaƙin, sai aka ba shi jagorantar yaƙin. Khalid bin al-Walid sai ya lura da cewa an kashe manyan jagorori na musulunci a fagen yaƙi, an raunata al'umma ta musulmi a wannan lokaci. To sai ya amfani da al-insihabu taktiki, sai amfani da tactical withdrawal. Ai ba laifi ba ne ai. Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. Babu laifi idan ya zamto an janye ne domin a je a ƙara shirya dabarun yaƙi, ko kuma a'a, an janye a filin yaƙi ne domin a je a bi ka je ka bi tawagarka. To Khalid bin Walid sai janye, ya ce idan mun shirya za mu dawo musu. Saboda mene? A lokacin an kashe mutane da yawa, to yana so ya sauƙaƙa a ci gaba da kashe cikin sahabbai. Bayan sun dawo garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, za a shirya a ƙara komawa Rumawa domin a yaƙe su. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nada Usama bin Zaid, ya ƙara nada wani matashi. To ba a jima ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Bayan ya rasu, Abubakar Siddiq da yawa daga cikin sahabbai da yawa daga cikin wanda suke musulmai da yawa sun yi ridda. Ana so a koma wancan yaƙin, sannan kuma ga kuma ana fama da matsalar cikin gida, wasu daga cikin al'umma sun yi ridda. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a'a, aje a yaƙi waɗancan. Wasu kuma daga cikin sahabbai suka ce a'a, kada a yaƙe su, a yaƙi waɗanda suka yi ridda tukuna farko. Lokacin huduma Umar bin Khattab, duk da zafinsa, aka rasa wa zai je ya rarrashi Abubakar da Siddiq, shi aka tura. A lokacin sai zamto Abubakar shine mai zafi, shi kuma Umar yana cewa a'a, ai kaza. To bayan wannan Abubakar sai ya karɓi shawara ga waɗanda suka yi ridda a musamman ƙauyukan da suke garin Madina. To Abubakar abin da ya yi sai amfani da wasu dabaru na yaƙi. Ce wannan tawagar, aka tashi tawaga guda ta rundunar soja su fita domin su je su ɗauka kalmar Allah, su je su yaƙi Rumawa. Suna fita, mutanen da suke zagaye da ƙauyukan garin Madina sai suka tsorata. Sai suka ce wannan fa tawagar da aka shirya wa Rumawa ce, to ina ga mu tawagar da aka shirya mana mu da muka yarda. Da yawa daga cikin sai suka miƙa waya suka yi suka koma cikin garin, suka koma musulunci. Kaga Abubakar ya amfani da mene? Dabara ta yaƙi. Duka a nan ana nuna mana mene? Cewa matasa su suke da dama da za su shugabanci al'umma, amma idan ya zamto sun zamto matasa waɗanda suke nagartattu. To mu yanzu misali, mu ɗauki matasanmu a yau, da yawa da su ake amfani wajen abin da ya shafi siyasa.
To amma abin takaici shine da yawa suna yarda a yi amfani da su akan siyasar dabanci, ba siyasar ci gaba da ta kawo wa al'umma ci gaba. Idan ka ɗauki ilimi, matasa da ya kamata a ce suna wannan shekarun sun jajirce da neman ilimi, sun jajirce da ibada, sun jajirce da koyawa da koyon sana'a, sun jajirce da ƙoƙarin yi wa iyaye biyayya. Amma abin takaici sai ka samu da yawa daga cikin matasa yanzu ba wannan shine a gabansa ba, sun yi jifa da wannan tsarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane guda bakwai Allah Maɗaukakin sarki zai sanya su a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa a ran tashin alƙiyama. Sab'atun yadhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. A yinin da babu yini sai wannan yinin. Duk inda ka bi zafi ne sai na Allah kawai. Daga ciki sai ce shabun nasha'a fi ibadatillah, matashi wanda ya rayuwa cikin bautar Allah. Dama dama mu nan ma fa ana dan ƙoƙari. Wallahi da a ce zaka tashi ka tafi ƙasashen Larabawa sai kai takaici. Da yawa daga cikin matasa in ka shiga masallaci wallahi kawai sai kaga sai masu manyan shekaru, in shekara 50, in shekara 60. Da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa a yau. Wata rana akwai wani balarabe muna magana da shi, sai ce shi daga cikin abin da yake burge shi a nan, ya ce yadda matasan mu suke ƙoƙarin ibada. Wata ran a cikin wani aikin hajji daga cikin kwanakin aikin hajji, mun haɗa wani ɗan Pakistan a can a lokacin a wajajen Mina. Sai ce daga cikin shi abin da ke burge shi, idan ya kalli matasa na Najeriya sai ya ga mafiya yawa waɗanda suka ci tawagar aikin hajjin na 'yan Najeriya sai ga matasa ne. Ya ce amma su kuma sai ga duk gasan sun tsufa. Kuma haka ne. Da yawa Indiyawa da Pakistanawa da ƙasashen Indonesia idan ka taɓa zuwa aikin hajji za ka ga kashi 90 a cikin tsofi ne. To ashe yanzu da kake matashi, yanzu ne ya kamata ka ƙara dagewa wajen ibada. Wani a'a ana ƙoƙarin a yi kallon, ana ƙoƙarin a yi ibada, shi kuma yana ƙoƙarin ya kalli Champions League. Ana ƙoƙarin a yi ibada, shi kuma yana ƙoƙarin zai je ya kalli Premier League ko La Liga ko Bundesliga ko ɗaya daga cikin leagues da ake bugawa. In ka tambaye shi yaya, sai ce a zai haɗa sallah, zai haɗa sallah an jima. Wani idan ya zira kafa daga garinsa ya baro ya dawo Abuja ko ya tafi Lagos, shikenan yayi bye bye da iyayen shi. Kyautata wa iyaye ba ruwansa. Wanda yake ma mai ƙoƙari shine wanda yake dan tura masa sako, wani ma a'a ba ruwansa kawai ya shiga barki. Iyaye suna ƙoƙarin su ce ayi kaza, shi kuma yana ƙoƙarin ya ce shi wallahi ba zai ba. Ya ku matasa, lallai mu kula da waɗannan shekaru da Allah Maɗaukakin sarki ba mu na samartaka, domin Allah zai tambaye mu akai. Matasa, kamar da Abdullahi ibn Abbas yake faɗa, yake cewa dukkan alheri ana samun shi ne a cikin samartaka, ana samun shi a cikin matasa. Sai karanta faɗan Allah Maɗaukakin sarki, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ya kuma karanta faɗan Allah Maɗaukakin sarki, wa atainahu al-hukma sabiyya. To ya koyan uwa musulmi, ka yi amfani da ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka wajen inganta rayuwarka da rayuwar al'ummarka. Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-da'if wa fi kullin khair. Mumini wanda ke mai ƙarfi Ya fi soyuwa, ya fi alheri, ya fi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki sama da mumini wanda ke mai rauni. Yanzu kai da kake da ƙarfi, to ka fi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki sama da wanda yake ba shi da ƙarfi. Allah yana so ya alfahari da ka a yanzu da kake. To sai ka inganta tunani, kamar yanzu da waɗannan matasa suka yi ƙoƙari suka asasa wannan foundation domin ci gaban al'umma, irin abin da ake buƙata kenan matasa su kasance a kai. Waɗanda ba su ma su shigo cikin irin wannan al'amarin. Ana samun abubuwa da matasa suke kawo al'umma na ci gaba. Daga cikin wasu matasan suna iya haɗa kansu su ce shi ke yau mu je asibiti kaza, mu je mu yi kyautan jini, duk wanda ya zo a bashi jini kyauta. Ana samun haka. Dan Allah mun taɓa wannan tunanin? Ce yau bari mu je asibiti, mutum biyar daga cikin mu a cire leda guda guda, wani wataƙila ba a taɓa cire jini a jikin shi. Matasa sukan iya ƙoƙari su kula da tsaftar unguwa, su kula da tsaftar makabarta. Wani idan aka kira za a yi gyara a makabarta, shi kuma sai ya zille. To matasa suna ƙoƙari suna shiga cikin hidima ta al'umma. Idan aka zo zaɓe, suna ƙoƙari su ga cewa sun kawo shugabanci na gari, ba wai kuma su je su yi siyasar daba ba. Matasa su ne wanda suke ba ma ƙasa su kariya, su ne wanda suke ba unguwa kariya. Matasa suna ƙarfafa alaƙa ta zamantakewa, su kuma dattijai akwai buƙatar su ƙara ba matasa lokaci, musamman malamai da sarakuna. Domin na yi farin cikin aka ce akwai sarkin Hausawa. Mai girma sarkin Hausawa ya kira matasa, ƙungiyoyin matasa irin waɗannan, ya ce me kuke ganin zai iya kawo wa al'umma ci gaba? Matasa su yi amfani da dukiyarsu, su yi amfani da tunaninsu, su yi amfani da ƙarfinsu domin su kawo wannan ci gaba. Malamai su kira matasa su ba su shawara, saboda sun ga jiya sun ga yau, za su ba su shawarwari da za su zamto sun taimaka ma al'umma. An ta nuna min lokaci yayi, abin da na faɗa daidai Allah madaukakin sarki ba mu lada, inda na yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Hada, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum.